Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya.
Shirin wanda zai zo muku maimaici ne wanda muka sa muku a jiya ranar Laraba, kuma insha Allahu da misalin ƙarfe 3 na rana za ku kasance da masu ruwa da tsaki na wannan shirin domin ganawa da su kai tsaye.
A yi sauraro lafiya.
Shek da wannan hali.
Numfasawa alheri.
Wannan hali naki, wannan hali naki ba hali ne mai kyau ba.
Zuciyarka mai martaba.
Yaya? Haka aka yi? Me sunan naki ma kika ce?
Suna na Kulu, ranka ya daɗe.
To, wannan abin da ya faɗa haka yake ko yaya? Me gaskiyar abin da ya faɗa?
Babu abin da na sani daga ciki, daga sharri yake mu.
Ranka ya daɗe, ba sharri nake mata.
A dakata, ba kai nake tambaya ba. Ina jinki.
Ladabi, Audu kake ko?
Ina jinki.
Eh, ladabi.
Da abin da ya faɗa maka ba haka ba ne ba, ranka ya daɗe.
To ya abin yake?
Ni dai kawai yana shigowa ya ce wai ya sake ni.
Saki nawa ya miki?
Uku.
Ka saurari umarnin mai martaba sarki akan maganar zaura da sakin wawa?
Ranka ya daɗe, na saurara.
Ka saurara da kyau?
Na saurara, ranka ya daɗe.
Kuma shi sa kai wannan abin da kai ka raina umarnin masarauta?
A'a, ranka ya daɗe, kuskure aka samu kuma laifinta ne kamar yadda na ma
Ka raina umarnin manya?
A'a, ranka ya daɗe. Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Numfasawa alheri.
An ji jawabai da ɓangarori guda biyu, ɓangaren miji da kuma ɓangaren ita mata.
Allah ya wuce Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Ga duk abubuwan da suka faɗa, amma duk umarni da kuma wani hukunci yana gare ka.
Numfasawa alheri. Allah ya wuce zuciyar sarki.
Allah ya isa.
Allah ya wuce zuciyar sarki.
Allah ya isa, ba mu yafe ba.
Allah ya wuce zuciyar sarki.
Allah ya tashi zuciyarka.
Baya kake goya marayu.
Ba za kuma mu taɓa yafewa ba.
Baya kake goya marayu dan waliyin Allah.
An raina mu ne?
Wane mutum? Allah ya taimaki sarki.
Raina mu aka yi?
Allah ya taimaki sarki. Wane mutum? Wane mutum da aikinsa. Allah ya kula da kai.
Kai saboda me kace an sake ta, saboda me?
Allah ya ƙara ma nasara.
Ranka ya daɗe.
Sarki yana magana, ka buɗe baki kai magana sosai.
Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara ma lafiya. Kamar yadda na yi bayani tun farko da mai girma waziri ya tambaye ni, kayan abinci na take kwashewa take zuwa take.
Kina Allah gafara.
Allah ya ƙara.
Allah ya ƙara ma nasara.
Yara.
Talakan banza, talakan wofi.
Tana fita unguwa ba tare da umarni na ba.
Motsawa salamu. Motsawa salamu. Allah ya wuce.
To yau ita ce ranar da za mu fara fitar da al'amuran da ya kamata a gane.
Allah ya wuce zuciyar.
Allah ya taimaki sarki.
Shiru.
Da yadda kai daidai ne.
Dan me zawarawa za su yawa a wannan masarautar? Mu faɗi magana a daina saki ai saki?
Allah ya ƙara ma lafiya.
Mu faɗa? Ba za ka iya riƙe ta ba kai saki ka aure ta?
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ba za ku iya ba ku aura?
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ba mu gaya muku idan za ku yi aure ba ku zo idan ba ku da wani abu a ɗauka, dan me aka ce a ajiye bi talmali?
Allah ya ƙara ma nasara.
Allah ya taimaki sarki.
Idan ban manta ba, sanda muke gabatar jawabin mu ai mun ce duk wata bazawara da ta kasance shikan wawa, idan ta samu bazawarin da za ta aura, a zo mana da shi da ita fada, mu kalla mu tantance, shin wanda za ta aura ya dace da ita ko kuwa a'a? In ya dace mu danƙa mar ita, in bai dace ba kuma to nazari ya rage ga na mai martaba ya ga ku za a iya ƙwarƙwara da ita. Ko ba za ka yi ba?
Gaskiya ne.
Daga rana irin ta yau, daga rana irin ta yau,
Kan sarki dai.
Allah ya ƙara.
duk mahalukin da ya ƙara sakin matarsa ba tare da ya zo ya gaya mana ba, za mu sare masa hannu na dama guda ɗaya.
Godiya yake. Allah ya ƙara sarki lafiya.
Audu, ana ji ko ana sauraron jawaban mai martaba.
Duk mutumin da isaki aure ba abin wasa ba ne.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Masu iya magana suna cewa aure babban motsi, duk wanda ya rena ka ba shi ba.
Gaskiya ne. Allah ya
To ba za mu karɓi wannan wulaƙancin ba. Yara 'yan mata sun yawa, ballantana zawarawa a wannan masarauta tamu.
Allah ya
Har a dinga samun wani shaki idan ga zunduma saki har guda uku.
Allah ya
To ba ku isa ba.
Allah ya
Ƙara ma lafiya da imani.
An raina aure
Wane mutum?
Ƙara ma lafiya da imani.
saboda girman zatin Allah.
Allah ya taimaki sarki.
Motsawa alheri.
Kai yanzu baka ji kunya ba ko ka tausaya wa kanka irin matsalar da ka shiga kafin kai aure? Sai ka yi gida, ka gina shi, fili ka siya ko siyar ma akai. Ga lefe za ka ɗauka ka zo kai, wanda shi ma muna gabasa sai mun hana lefe. Baya cikin musulunci, baya cikin tsari.
Allah ya ƙara ma lafiya da imani. Allah ya ƙara ma lafiya da imani.
An kammala ka zo ka ba da sadaki, ka ba da sadaki aka ɗauko ta aka zo aka kama ita. Kai ne za ka dinga ba da kuɗin cefane da abin da za a ci.
Numfasawa alheri.
Ta zo ta haihu, ‘'ya'ya suna kan wuyanka, ita ma tana wuyanka, kai ma kana wuyanka.
Numfasawa.
Da abin da kake yi, da kake samu, za ka yi kanka sutura, za ka sama kanka abin da za ka ci, za ka yi ƙwari ka sai ka doriri ka ajiye, sannan ka ciyar da ita, ita ma ka tufatar da ita. Ga yaranka sun taso, tun suna jarirai ana ba su kunu, ana murza musu dawa, ana ɗaure musu suna ci.
Numfasawa alheri.
Tafiya sai tafiya yaran su taso su ma, ka sa su a makaranta ta Alkur'ani.
Allah ya ƙara ma imani.
Allah ya ji kan malam ɗan killori.
Amin.
Allah ya ji kan malam ɗan ruwan tsa.
Amin.
Gida ike bayarwa.
Ɗan sarki ne.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Yaran nan su gama su wannan girman, su lallano kanar ka musu kashe. Saboda babu mutunci, babu kara, babu kallon abin da ya dace, ka ɗaga hannu ka zunduma mata saki guda uku. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Kun raina aure, wa iyazu billahi.
Tuba yake.
Tuba yake.
To ai dama haka al'amarin yake, mai girma maga takarda. Ka san komi ya farko zai ƙarshe.
Wannan haka yake dan
Kuma ina alfahari da yadda nake zaune da kowa lafiya a wannan gida.
Wannan haka yake.
Kuma nake gudanar da ayyuka na yadda ya kamata.
Wannan haka yake dan
Kuma na ji daɗi da shi mai martaba sarki. Da fatan Allah ya ƙara masa lafiya. Ya yabe ni ya ce ina gudanar da aiki na ka'in da na'in.
Gaskiya ka.
Wannan dama doka ce ta sarki. Kowane sarki idan Allah ya tabbatar da shi dama da sabon ɗan morin sai ke zuwa. Wannan ba abun mamaki ba ne. Kuma na ji daɗi da yadda ya ce zai tafi da ni a matsayina na ɗaya daga cikin waɗanda suke bauta wannan gida. Eh, to shi ne wannan al'amari.
To, ɗan mori, me yayi janyo har aka yi wannan abu haka ɗan mori?
To, ai, ka san dama mara takarda shi kamar yadda na faɗa maka a baya, kowane sarki dama fa da ɗan morin sai ke zuwa.
Wannan haka yake.
Eh, to shi ne. Wannan ai ba abun mamaki ba ne ko?
To, mu ba za mu iya cewa komai ba.
Eh.
Tunda in aka ce jifa in ya taho, to mu waye mu hattara.
Ƙwarai da gaske.
Tunda aka fara wannan cire-ciren kuma daman tun fa an more tun lokacin da kafin a naɗa shin nan yana tafi fiƙewa.
Eh, yana nuna kuciya baka.
Yana nuna kuciya baka. To ni na san akwai wani abu a zuciyarsa wanda zai yi abin da ba mutane mamaki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tunda daman can yana da wannan abin a zuciyarsa tun ma kafin ya hau lokacin da aka yi wannan aka kai turin nan. Ka gane? Lokacin da aka shi turin nan.
Ƙwarai kuwa.
Yana da ya ce yayi kaza, ya cire kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ai haka ya dinga yi. To kuma balantana yanzu da Allah ya bashi lafiya.
Yaga kuma Allah ya kawo shi wannan matsayi.
Kuma Allah ya kawo shi wannan matsayi.
Gaskiya ne.
To.
Ni dama makasudin a zuwa na domin in gaya maka cewar kai ma fa kai hattara, domin idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka lallaba ka shafa wani aka ruwa, ko ba gaskiya ba?
Wannan haka yake.
Mutumin nan ka ci gaba da addu'a akan wannan kujera taka, kai ma fa in fa kai sake komai zai iya faruwa.
To amma wani hanzari ba gudu ba ɗan mori. Anya ɗan mori, tsohon bai sun san an yi wannan abun kuwa?
To ai shi fa wato in gaya maka in yi ƙasa ƙasa. Wannan sarkin fa shi fa yake kiɗansa fa yake rawarsa a wannan sarauta. Abin da ya ga dama shi ke yi.
Akwai matsala. Akwai matsala.
Abin da ya ga ya zo daidai da ra'ayinsa shi ke yi.
Akwai matsala.
Ka gane?
Akwai matsala.
To ta ya za a yi mulki ya tafi a haka?
To za mu yi zagon ƙasa.
Ta ya za a yi mulki ya tafi a haka?
Za mu yi masa zagon ƙasa kuwa. In dai haka zai yi, za mu yi masa zagon ƙasa.
Kuma ni ina tunanin wani abu a raina. Duk da dai na san Allah shine mai yin komi. Ka san akwai wani lokaci da ya so ya yi wa mai martaba sarki Okasha, da fatan Allah ya ji kanshi. Wannan hawan ƙawara muka haɗa baki da sarkin dogarai. Aka ci kwaikwaye shi aka fita da shi. Har ma wasu daga cikin dogara sun ɗan fara taɓa shi. To ni ina ji a raina kamar wannan abin ne yake a ransa. Saboda mu za mu sa a yi masa wannan abu.
To amma ai kaga a lokacin
To shi ne ya sa ya kasa haƙuri. Ya ce ni zan ci amanarsa. Ka gane? Ka san fa yana da riƙo fa.
To amma wani abu guda ɗaya ɗan murda baka sani ba. Ai da ana tunanin akwai motsi a kansa.
Ayo yanzu ma.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ka nuna cewa wato gaba ɗaya ni'imar da Allah ima ba ma ka santa.
Numfasawa alheri.
Kuma kuɗi ka almabazzarantar da su, duk wasu abin da kashe ka duka kashe su a banza a wofi kenan.
Tuba yake.
Ko?
Audu.
Hauka ake yi?
Nasara. Ranka ya daɗe, zan mayar da ita.
Allah ya tsine ma albarka idan baka mai da ita ba. Mutumin banza, mutumin wofi. Kai saki uku ka saka mai rago.
A wannan masarautar tuba yake.
Ko auren kisan wuta za ka yi?
A wannan masarautar tuba yake.
Mahaukacin banza, mahaukacin wofi.
Tuba yake. Tuba yake. Allah ya ƙara ma lafiya.
Duk yadda ake wannan ta kadirin jahili ne kai.
Ina A fita da Audu.
Audu ayi ladabi.
A fita da shi.
Kwakwalwar ta samu matsala.
Audu ayi ladabi. Mu je waje.
A fita da shi kuma a ajiye shi.
Mu je, mu je, mu je. Mu je, mu je.
Ƙaton banza, ƙaton wofi. Mu za kalla ka ce mana wani za ka mai da ita. Saboda kai jahili ne.
Allah ya ƙara ma nasara.
Allah ya taimake ka.
Duk mutumin da ma ni za a yi sakin wawa? Ni za a zo a ce za a auren kisan wuta?
Allah ya ƙara maka imani.
Ba wanda ya sai sarkin
Wannan sai ya mai da shi makaranta.
Eh, abin da za a yi kenan. Allah ya taimake.
Tuburarren jahili ne.
Akwai
Kuma sai an sa masa sasari an ɗaure shi don wannan zai iya duka.
Allah ya ƙara ma
To a bisa me yake ba.
Maɓarnaci ne sosai.
Ba shi da hankali, da hankali.
Numfasawa alheri.
Allah ya
Numfasawa alheri.
To dole ma kai
Numfasawa alheri.
sai an dinga zai sai kwakwalwar mutum ma kan ya aure.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Tabbatan mama akwai ma mahaukata da muke da su.
Ya kamata.
Allah ya ƙara maka lafiya da imani.
Amin.
Saboda haka do Allah do annabi al'umma a san me ake ci.
Allah ya taimake. Gaskiya ne.
Matan su ma zan dawo kansu.
Allah ya taimake ka.
Zan dawo kansu.
Allah ya ƙara ma dubin nasarori.
To ita wannan ɗin Allah ya taimake ka za su fita ne ko kuma?
To ai wannan da kake kallo ba za mu lamunta ba.
Gaskiya ne.
Numfasawa alheri.
A gidan gona muna da wannan kewayen gurin da muka rufe shi.
Allah ya taimake ka, an gyara shi.
Don matar da aka saki ta shiga uku.
Numfasawa alheri.
Yadda kai daidai.
Ta bar gidan iyayenta, dama miji sun rabu, a nan za a dinga sa su ta kuma iko masarauta.
Numfasawa alheri.
Yadda kai daidai.
Mun yi umarni a ɗauke ta a mai da ita can.
An gama. Allah ya taimake ka.
Sai mun ga yadda hali zai yi.
An gama Allah ya
Wannan mutumin magana sara hannu za mu yi guda ɗaya.
Ai Allah ya taimake ka.
Wajibi ne a tafi da shi gidan mahaukata kuma a ajiye shi a can ya jiya.
Kafin ma a sare mar hannu. Allah ya taimake sarki.
Wannan umarni da muka bayar kenan a kansu.
Ya yi daidai.
Zan ga wani shiki da isi ƙara mun irin wannan a masarauta.
Allah ya taimake An gama. Ya yi daidai.
Ina masu marayu?
Ina masu marayu? A matso muna Eh.
Masu marayu.
Allah ya taimaki mai girma sarki. Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin batu.
An ke daɗe kamar yadda aka ba da umarni akan wannan ga waɗannan yara da muka kawo gabanka wanda Allah ya wa mahaifinsu rasuwa kimanin yanzu wajen kimanin wata 3 kenan ɗan kai daɗe.
Amin.
To da mun sakamakon mun so mu to da mahaifiyarsu, to Allah ya taimake ka saboda yanayin kuka na rashi har idan ta ya samu matsala ba ta iya gani. Shine muka ce Allah ya taimake ka, Allah ƙara rufa ma asiri, bara mu kawo su gabanka kamar yadda aka ba da umarni.
Numfasawa alheri. Amin.
Idan ana magana sai ake Allah ya taimaki sarki, ba Allah ya taimake ka ba.
To tuba nake ranka dai, tuba nake mai girma waziri, tuba nake.
Numfasawa alheri.
Tuba nake mai girma Tuba nake.
Kiyaye wajen magana da sarki. Ba ga magari ba ne irin kowa.
Tuba nake mai girma waziri.
Idan ana magana da sarki akwai ladabi na magana.
Tuba nake mai girma waziri.
Saboda haka a dinga kiyayewa.
Tuba nake mai girma waziri.
Malam Batuku a gabatar da su.
To Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Ke matso kusa nan ki faɗi ina ya sunan ki ne?
Ranka ya daɗe, barka da ni sunana Salami. Muna maka ta'aziyyar mahaifinmu Malam Sabi'u da ya rasu, talakan ka Malam Sabi'u.
An gaishe ki Salami.
Ranka ya daɗe, barka da Allah ya ƙara lafiya, ranka ya daɗe.
Ɗan gidan Malam Sabi'u. Amin, amin Salami.
Allah ya ja kwana, ranka ya
Amin Salami.
Sunana Jummai, ranka ya daɗe. Muna maka ta'aziyyar mahaifinmu Malam Sabi'u talakanka da ya rasu.
An gaishe ki.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, ranka ya daɗe.
Amin Jummai, amin Jummai.
To kai matso nan kusa, matso kusa nan, gabatar da kanka.
Numfasawa alheri.
Allah taimaki sarki, Allah ya ƙara tsawon kwana.
Amin.
Suna na Barau, ni ne babban cikin su. Mun zo mu mata ta'aziyyar ne ta rankanka da ya mutu, wato babanmu. Sannan bayan haka mun ga buhun dawa, mun gode, aka saka alheri.
Godiya yake.
Allah ya taimake ka.
Godiya yake.
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara maka lafiya.
Godiya yake.
Allah ya taimaki mai girma sarki.
Imani.
Kamar yadda ka ba da umarni a gabatar da su, shi wannan shine babba a cikin yaran da bawan Allah nan ya rasu ya bari. Sai mai biye masa ita ce Salami, sai ita ɗaya ƙaramar tasu Jummai. Kamar yadda ka ba da umarni gashi nan na kawo su. Mahaifinsu Allah ya masa rasuwa, ya bar gida, ya bar gonaki.
Gida guda nawa?
To Allah ya taimaki mai girma waziri. Ya bar gida guda ɗaya ne.
To.
Ya bar gida guda ɗaya.
Gona kaifa.
Sannan ya bar gona guda 5.
To, gona guda 5.
Sannan ya bar wannan, ya bar silalla. Akalla dai za su kai randa 3.
Gona za a iya faɗa kunya kunyanta nawa?
To, Allah ya taimaki mai girma waziri, da yake dai ni dai na san da gonakin amma ban san iyakarsu ba.
To.
Sai dai in aka ba da umarni sai a je a duba su a ga daga gabas daga ina ta iyaka, daga yamma.
Sai kuma me bai.
To sai akwai shanu.
To.
Da tumakai da awaki da aka bari.
To. Guda nawa ne?
To a shanu akalla dai shanu dai za a samu wannan, za a samu kafa 5.
To.
Sannan tumaki za a samu kamar guda 20.
To.
Sannan akuyoyi za a samu kamar guda 10.
Numfasawa alheri.
Wannan shi ne.
Numfasawa alheri.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Kamar yadda muka ba wa Baduku umarni, gashi ya zo ya gabatar da iyalai da 'ya'yan wannan mamaci. Ya bar gonakai guda 5, ya bar silalla, ya bar gida guda 1, ya bar tumakai guda wajen 20 da wani abu. Ga shanu ma an ba guda 15. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin.
A gaban fada nake gabatar da waɗannan iyalai na mamaci da kuma abubuwan da ya bari. Allah ya taimaki sarki, ya rage na fada ga masarauta abinda ta ga dama za ta yi. Allah ya taimake ka, ga su ga komai duk a gabanka. Allah ya taimake ka.
Akwai mai aure a ciki?
Numfasawa alheri.
Ina babban nasu yake? Ka taɓa aure ne ko baka taɓa? Kana da aure?
Na taɓa yi amma yanzu ba ma tare.
Mutumin banza ne
Baya cikin gado. So ka kai Balaraba kake ko waye?
Allah ya taimake ka.
Waye ce mutum ko yana da lura ba za a ɗauko shi a zo da shi fada ba? A maganar mahaifiyarta ba ta da lafiya ko wani abu na daban, ba ta cikin magada.
Allah ya rufa mu asiri, Allah ya ƙara sarki lafiya. Tana cikin magadaran kai daɗe sakamakon rashin gani, kuma ni gashi ba ni da abin hawa da zan ɗauko ta.
Ina waye babba?
Ga babban na ranka daɗe.
Allah ya taimaki sarki, godiya yake.
Ya masarauta male.
Godiya yake.
Allah ya ƙara maka imani.
Ran sarki ya daɗe, godiya yake.
Ya ce wani abu ba a cikin gado. Babbar kaba'ira.
Allah ya taimaki sarki.
Babbar kaba'ira.
Ran sarki ya daɗe, godiya yake.
Wani ke
Yaya?
Ni ba ni da aure ranka ya daɗe.
Ana ƙoƙarin.
Ƙaramar su jummai. Ni ce ƙaramar su jummai.
Ana ƙarƙashin kula mahaifiya.
Wai manemi? Babu. To, za mu ba da ita.
Allah ya taimaki sarki, godiya Godiya suke.
Za mu data.
Ina iyaye taki take?
Ranka ya daɗe gari.
Numfasawa alheri.
Ranka ya daɗe, ni ce ta biyun ƴarshi.
To.
Mai suna Salame.
To, an taɓa aure ko za a yi ko kuma da manemin ko kuma yawan
A ranka ya daɗe ba kai ga yin ba dai kuma babu manemin.
To.
To. Ai wannan babban mun tuge shi daga cikin gado.
Allah ya ƙara ma imani.
Godiya yake.
Ya karɓa.
Kuma
Karɓawa. Kai ladabi.
Sai kurum.
Kai ladabi barau.
Kuma insha Allah da misalin ƙarfe 3 na rana za ku kasance da masu ruwa da tsaki na wannan shirin domin ganawa da su kai tsaye.
Masarautar da muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki da iko, dalafin ƙarfinta, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,